Abin da kai Kwankwasa na yan kunkulusun bai ishe ka ba, sai ka haɗa kai da wannan gwaggon birin na Maiduguri, kun ƙwace mana gwamnatin da muka zaɓa a jihar Kano, kun ce dole sai Gawuna ya zo Kano ya mana mulki.
Ya mana mulki ba.
Kai Ganduje, ba za ka yi haƙuri ba shekara 4 ta ƙare abu ya ɗan ɗana? Duk irin cin zarafin bawan Allah da kuka bai ba ku isa ba, sai kun cuce shi, kun ci gwamnati. To Ganduje, karfa ka manta, Allah fa ba abin da bai ma ba.
Wannan aka yi.
A garin nan ba abin da ba a gaya ba, amma ka je an ce ba za a baka, ba za a yi ma minista ba, Allah ya baka shugaban jam'iyya baba.
Jam'iyya.
Amma baba, kuma kai yanzu baba sai ka zauna kai wani fokoko da kai har a ƙwace mana gwamnati. Kai ba ka san mu. Ai ba wai Kwankwasa Kai ai ba wai Kwankwasa ba ne kaɗai yake son mu a Kano, kai ma ai mun baka ƙuri'a kai takwas.
Ba ya san ci gaban mu. Wannan haka
Me yasa ba za ka haƙura ba tun daga zaɓen da muka yi yanzu?
Wannan haka yake.
Takwas ba ka yi baba. Kuma yanzu baba ka gama takwas ɗin nan, ka ce mana dole sai ka ba mana Gawuna bai ci zaɓe ba baba. Wai a je a haɗu da kotu a yi munafunce munafunce a kumbiya kumbiya, a ce wai o baba tun aka zuba a gidan ƙwarwa aka shigo da ita. Eh, abin da ba a ta kashi aka zubo ta aka shigo da ita baba, wai ka ce wai a mata aka zubo. Wallahi baba, kuɗi kai ba talaka ba ne baba, kuma mukamin duniya ka riƙe baba, kai haƙuri a bawa abu gwamnatin nan.
Wannan aka yi.
Alƙalai, ku ji tsoron Allah. Idan kuka karɓi gwamnatin nan, to za mu ringa Allah ya isa da Allah tsina uwan mutunci.
Har su sauka daga mulki.
In ce baba, kar ka manta yanzu Jega da ya zaɓen Buhari ya raina mu, baka ji wani waƙa ya ba mu Allah tsina uwan mai yaudara, ya ce uwarsa tana kwalo da jinin haila da gyaɗan miya. Baba, kai haka kake so mu zage ka? Kuma kana babanmu, muna kishin ka, muna son ka, dan garin nan ne kai, ubanmu ne kai, domin in mun zage ka mun zagi iyayenmu baba.
Wannan aka yi.
Dan girman Annabi Muhammadu, in dai kana so ka ga Annabi Muhammadu, kar a ba Gawuna gwamnatin nan. Mu fa ba mu da bindiga, ba mu da ikon komai, amma wallahi baban muka raba dare muka dinga zubo maka addu'a, wallahi baba sai ka fi sati 7 kana guda. Ita kuma gwaggo ba ruwanmu da ita, sai dai mu mata fatan alheri Allah ya sa ta gama lafiya.
Da addu'a. Amin ya Allah.
Ta yi mulkin ta a jihar Kano normal, ta tafi Abuja, ka ba ta mukami babba ta samu abin da ta samu.
Wannan aka yi.
Baba, ka yi haƙuri da jam'iyya ka riƙe a ban mana Kano. Ka yi haƙuri, kar a kwaci gwamnatin nan baba. Mu talaka muna cikin gare.
Wannan aka yi.
Ra'ayinmu muka zaɓa, mu ba mu da wani ra'ayi 'yan ƙasa, shikenan mu mun zama tetar ba tete. Ha baba, eh baba, baba Ganduje.
Ne domin akwai 'yan Kwankwasiya, akwai masu goyon bayan Kwankwasiya, akwai kuma mutanen gari wanda su ba sa ma ko ina. To wannan halin yana kore mutane daga cikin tsarin tafiyar Kwankwasiya, domin ana nuna jama'a kamar wani tsari ne wanda dole sai an yi shi ido a rufe, ko kuma duk abin da aka kawo dole a karɓa, musamman daga gurin mutanen da ba 'ya'yan Kwankwasiya ba ne. Ni ban taɓa ci ɗan Kwankwasiya ba ne, ban taɓa saka jar hula ba, ban taɓa neman wani abu ƙwaya ɗaya a Kwankwasiya ba tun da nake. Hatta Government House, tun da aka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gwamnan Kano, ban taɓa zuwa ba sai shi da kansa da ya gayyace ni zuwan farko, da kuma wani zuwa da muka yi da wani kwamishina akan harkar Chamber of Commerce. Nan ban ma shiga ba, mai abin da za mu yi ba. Ban taɓa zuwa akan bukatata ba, kuma ba zan taɓa zuwa ba har a gama mulkin nan. Ba zan taɓa zuwa in ce an wani abu.
Kuma ba ma iya mu ba, banda ni da yana aikawa ina zuwa taimaki mutane.
Ni dai Abba Hikima bana neman Allah ya kawo
Akwai dubannin mutane a social media ire-ire.
To amma sai gashi duk yaban da muka yi da duk abubuwan da muka yi, wanda kuma ba yanzu aka fara shi ba, sannan aka fara rusau, duk bayan fa alherin da muka faɗa, sannan aka fara rusau ne magana na ce this is wrong, bayan an rushe runabout da wani ba'adi na wato filin Idi.
wanda yake aikawa irin su duka yana tura suna irin
Aka kira aka ce min ba zan faɗi wannan ba, aka yi min ca, aka yi ta maganganu marasa kyau, a ya za ka ce kaza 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 kaza, kuma ban gamsu daidai ba ne, kuma har yanzu ina kan ba daidai ba ne. Aka ce amma ni makusanci ne in faɗa a sirri ko in ba da shawara. Na ce to, duk da cewa ba haka ya kamata ba, in za ka fito fili ka faɗa alherin mutum, idan yi ba daidai ba ma kai ƙoƙari ya daina, bai daina ba sai ka faɗa a fili. Ai an kawo min abubuwan wannan gwamnatin, tsegumi kala kala, an yi kaza, an yi cin hanci, an yi kaza kaza kaza, an zo mun da shi duka teburi na, da abubuwan da aka yi da yawa na wanda ba daidai, ni ma na ga su ba daidai ba ne, kuma ban yi magana ba domin akwai hanyar da kake bi ka gaya mutane din, duk da cewa dama na gaya kaina cewa akalla wata 6, kuma har yanzu ban ce ma ni bana goyon bayan Kwankwasiya ba, ban faɗa ba. Shawara ce aka kawo, wasu daga cikin mutanen ku da irin wannan halin suka kawo maganganu na domin na ce wai shari'a, ana so in ce shari'an nan Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya ci ta, bayan ba wani hankali a cikin wannan magana. Me yasa na faɗi wannan maganar? A kotu ranar Juma'a aka yanke hukunci, kowa ya ji hukuncin nan, ba Abba Kabir Yusuf aka ba nasara ba. Rubutaccen hukuncin da ake magana, feji na farko zuwa feji na 60 da wani abu, duk bai ce Abba Kabir Yusuf ne ya ci nasara ba. Hatta feji na 67 da ake magana a kansa, wani ɓangare ya ce Abba Kabir Yusuf ne, wani ɓangare ya ce Nasiru Yusuf Gawuna ne. Kuma akan wannan kwan gaba kwan bayan na yi rubutu mai feji kusan 1000, mai takarda kai a words kusan 1000, kalma 1000. Na faɗi Kaico da rashin jin daɗi na akan yadda abubuwa suka zama na shari'a a Najeriya, wanda har an buga shi a jaridu irin su Daily Nigerian misali. To amma sai gashi wai daga ƙarshe da wasu suka fusata ni ma na ce to in kuna so kada ku yi appeal ɗin, ku bar shi kwana 21 ya wuce, tunda an ƙi kuma wannan maganar ma ta fi wa NNPP amfani, domin gara ka gaya wa mutum gaskiya mai ɗaci cewa zaɓen nan fa ko kuma wannan shari'ar ba kai ka ci ba. To koya shugabanni suke so a ce su suka ci, ba zan faɗa ba ni in ban fahimci haka ba, domin ba yaron wani ba ne ni. Ko a cikin kotu da na zo sanda ake yanke hukunci, wanda daga cikin babban abin nan, babban mutum ya ce min wai kada in yi posting akan cewa me ke faruwa. Na ce a'a, zan yi posting ɗina, domin Facebook account ɗina ai ba na wani ba ne. Na yi posting ɗina kuma na yi posting ɗina domin ni ba zan rufe ido na ba. Akwai masu yin harkar nan a idonsu a rufe, akwai wanda suke yin idonsu a buɗe. Ido na a buɗe yake, in na ga ba daidai ba zan iya faɗa, in na ga abin da ban gamsu ba zan iya faɗa, musamman bayan ka bar shawara abu ba abu ba. So mutane masu shiga abubuwa irin wa'annan, wato shine kuma abin da ke sa ake wa jama'a kuɗin goro, yan Kwankwasiyan ma gabaki ɗaya a musu kuɗin goro, tunda akwai dubban jama'a wanda su ba 'yan nan ba ne, ba 'yan can ba ne, irin mu masu yin karama wanda ba mu ce mu ba 'yan cikin Kwankwasiya ba ne misali. Gashi nan ana nema a kore mu, kuma an kore mu. Sai gashi yanzu kuma 'yan APC suka yi wani abu na wato ɗaukar hotuna na suna sakawa, suna yabo, suna kaza kaza kaza, domin su ƙara cusawa NNPP, kuma abin ya ƙara sakawa wato NNPP suka hau, suka cika, suka fashe, domin jama'a ba su fahimci cewa akwai wani bigiri tsakanin gaskiya ko kuma tsakanin NNPP da APC ba. Duk sanda kai yabo, dan kaza ne kai, duk sanda kai ka kushe, dan ɗaya ɓangaren ne. Ba su gamsu cewa akwai wani bigire tsakanin wannan abubuwan guda biyu ba. So gara ka gaya mutum gaskiya mai ɗaci da ka gaya mashi ƙarya mai zaƙi. Kuma da shine matsayinmu. Kuma yaushe samari za su waye kenan idan ba za ka ringa tsayawa kana faɗan gaskiya akan abin da ka fahimta ba? To iska tana wahalar da mai kayan kara zan ce. Me nake nufi? Za a yi nan a tafi yiwu a ce ai dan kaza dan kaza ne za a da, amma ba haka ba ne. Kuma ba tsoron kowa nake ji ba. Amma dai wannan halin da ake a Kwankwasiya ba mai kyau ba ne, kuma ba zai haifa ɗa mai ido ba.
Tuni dai 'yan Kwankwasiyya, wato Abba Hikima, ya hito ya yi bayani akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma akan abin da ya shafi musamman ma da ake ce mashi ɗan Kwankwasiyya. Sai dai ya hito ya yi ƙarin haske inda yake magana cewa shi ba ɗan Kwankwasiyya ba ne, kawai dai mai goyon bayan gaskiya ne, kamar yadda yake buɗe baki yake bayani. Yana mai cewa tabbas su ba wai suna bin Kwankwasiyya ba ne. Hasali ma su abin da suka ga ya dace ko kuma abin da aka zo musu da shi mai aminci ko na gaskiya wato a ofis ɗinsu, suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke bibiya. Amma magana a ce masu musamman ma su 'yan Kwankwasiyya ne, baya cikin 'yan Kwankwasiyya, kamar yadda yake hitowa yake bayani. Tuni dai wato Abba Hikima ya hito ya yi wato irin wa'innan jawabai, inda yake magana kuma da ƙalubalantar da yake yi musamman ma na ikirarin da wasu suke mashi na cewa shi ma ɗan Kwankwasiyya ne. Sai dai ya yi magana akan cewa shi ba ɗan Kwankwasiyya ba ne, kuma duk ma masu ce mai 'yan Kwankwasiyya to su cire wannan tunanin, domin kuwa shi ba 'yan Kwankwasiyya ba ne. Hasali shi mai bin gaskiya ne, kuma da inda yake ganin cewa za a yi gyara kuma ya san cewa zai ba da gudunmuwa, to zai iya bakin ƙoƙarin shi wajejen gudunmuwa. Tuni dai ake ganin cewa badakalar ta ƙara tsamari ne musamman ma a ɓangaren biyu, a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Tuni dai ake ta samun takun saƙa a tsakanin ɓangarorin biyu, inda kowane ɓangare yake rashin wato ba a ga maciji da juna. Sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa ba a san ranar ƙarewa ta ba. Tuni dai wato jam'iyyar NNPP ta nuna rashin amincewarta musamman ma akan abubuwan da ke faruwa na shari'ar da aka yanke hukunci, inda aka nuna cewa ba ita ba ce ta yi nasara, jam'iyyar APC ita ce ta yi nasara, wanda hakan ya sa Abba Kabir Yusuf ya hito a wani faifan bidiyo inda yake nuna bai yarda da wannan abun ba, bai aminta da shi ba, inda yake mai cewa yana ƙalubalantar wannan shari'ar da aka gabatar, inda yake mai cewa za su ɗaukaka ƙara a kotun ƙoli, wato kotun da ake ce ma kotun Allah ya isa. Idan dai har wato baka yi nasara ba a wannan kotun, sai dai ka dawo wato ka zauna kuma ka rungumi ƙaddara.
Kamar yadda ake ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa, tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin waɗannan damuwoyi da matsaloli da ke faruwa, musamman ma ga ɓangarorin biyu, ana ganin cewa ba ƙaramin ƙalubale ba ne, musamman ma ga jam'iyyun biyu. To sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa da ke faruwa a tsakani, kawo ƙarshen ta dai sai dai Allah, domin kuwa ba a san inda iya za ta tsaya ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku a koda yaushe, kuma muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.